Allah ya ce wala tahadduna ala ta'amil miskin, kuma sashin ku bayi kwadaitar da sashi mai yadda za a taimaka wa miskinai da abincinsu. Shi fa Allah ba fa ka taimaka ba, ba ka ƙi ka taimaka ba, ka kwadaitar a taimaka ma in ba ka yi ba zai barka ba. Yawwa, kun gane. Eh. Duk ka duba da yawa wurare a cikin Alkur'ani kwadaitarwa yake magana, kwadaitarwa, kwadaitarwa. To kai da ake so ka kwadaitar kuma kana da shi ka hana, kaga kai ayan wuce layin ka tukunna. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Allah ce ba ku kwadaitar da junan ku kan taimaka ma miskinai da fakirai. Yawa, ka san wani ma cewa yake in ka ga talaka a rana ka bar shi a rana. Eh, ka bar shi a rana. Shi ma ranan ba shi yasa kansa ba. Eh, shi ma ranan ba shi yasa kansa ba. Eh, duk yana daga cikin baƙaƙen maganganu da masu hali suke gaya ma wadda bayi da shi. Duk wanda ka gan shi bayi da shin nan ba kuri'a aka yi ya zaɓi talauci ba. Kai kuma ba dabarar ka ta baka abin da kake da shi ba. Ba dabara ba ce. Eh. Sai kar ka kai shi inuwa. Ai kai ma da kake inuwan ba kai ka kai kanka ba. Ba kai ka kai kanka ba. To daga inda ka ga wadda ya ma dukiya wannan gurguwar fahimtar, to alaman bai ci jarrabawar dukiya ba ne. E, dukiya ba ta zama mishi alkhairi ba. Dukiya ba ta zama mishi alkhairi ba. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Allah ce kuma ba ku kwadaitar da junanku game da abincin miskinai. Eh, a basu. Akwai waɗansu ayoyi ina jin a cikin Suratul Balad ne. Allah ce falaqata hamal aqaba.
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Allah ya ce falaqata ko hamal aqaba. Al aqaba shine gate da zai hana ka wucewa inda kake so ka je. Kamar a ce maka nan baya akwai gol za a ɗiba, sai a samu wani dutse ya yi blocking. Wannan dutsen shi ne ake ce mai al'aqaba. Abun da ke hana shiga aljanna al'aqaba. Shine Allah ce falaqata hamal aqaba. Me yasa ba za ka kutsa al'aqaba ba? Al'aqaba irin hanyar da ke kan duwatsu mai sarƙaƙiya wadda sai an tsallake an goce nan, al'aqaba. To in aka ce al'aqaba a yaren shari'a shine abin da zai hana ka shiga aljanna. Shine Allah ce falaqata hamal aqaba. Wai me yasa ba za ka banke wannan aqaba ka wuce ka je ka shiga aljanna ba? Sai ce wa ma adraka mal aqaba. Allah ce ka san me al aqaba? Sai ce fakku raqaba, yan tabawa. Au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyarwa lokacin da aka yi aka kuncin abinci, ake yunwa. Ce kun ji al'aqaba? Kun ji yadda ake buge al'aqaba? Fakku raqaba au it'amun, ko raba abinci, tallafin abinci, fi yawmin dhi masgaba, a lokacin da ake yunwa ake bukatansa. Yatiman za maqaraba, ko ɗaukan ɗawainiyan maraya. Allah ce musamman ma ɗan uwanka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Aw miskinan za mataraba, ko ɗaukan ɗawainiya da tallafa wa miskini za mataraba, talaka futuk. Allah ce wannan shine fakku raqaba. In kai haka kayi fakku raqaba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shine ka dubi yare na shari'a dalla dalla. Allah ce me yasa ba za ka yi blocking abun? Me yasa ba za ka bi, ba za ka wuce ba?
Allahu akbar.
Me yasa ba za ka bi ta kan al'aqaba ba? Kamar wani ne ya ce Allah to ai abun da wahala ne ba zai biyu ba. Ya ce ga hanyar da ake ture shi a wuce.
Allahu akbar.
Fakku raqaba Aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. In kai haka, Allah ce zaka buɗe ka wuce ka shiga aljanna.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Eh, shi yasa wadda Allah ya bashi abun hannu ya zama marowaci, ya ji kunya. Wallahi ya ji kunya. Kai Allah ya ma goma ta arziki, kai ka gagara amfanar da al'umma. Kuma na daga cikin sababin da ke sa Allah ya karɓi kayansa. Don haka ya ce inna lillahi ibadan iktassahum bin ni'ami limasalihil ibad. Annabi ya ce akwai waɗansu bayi keɓantattu da Allah ya keɓe su da waɗansu ni'imomi, sai ya ce limasalihil ibad, limanafi'il ibad, don amfanin bayi. Su aka bawa, amma annabi ya ce saboda amfanar bayin Allah. Yuqirruhum fiha, Allah na tabbatar da su a cikin wannan ni'iman ma bazaluha, matuƙar sun raba sun taimaka wa bayin Allah. Fa idza mana'uha, in suka hana, suka riƙe ta buƙatar su tasu da iyalansu, naza'aha minhum, sai ya cire a hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, ya ba ma wasu. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Wala tahadduna ala ta'amil miskin. To sai Allah ya ce
وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Allah ya ce wa ta'kuluna turatha akalan lamma. Allah ya ce kuna cin dukiyar magada mugunci, kamar yadda muka yi bayani a baya. Eh, an ga giwa ta faɗi. Yanzu ko mace ce mijinta ya mutu, in dai mai hali ne, yanzu zaka ga ribibin zawarawa.
Na'am.
Yawa, saboda wannan dukiyar. Eh, dan abin da ya bar musu na waɗannan marayu, ya je ya handame.
Oh, subhanallah.
Eh, ya je ya handame. Ba ya je ne don ya taimaki yaran ba, su masu wayi gari tun da mahaifinsu ya rasu, yanzu ga wani wadda zai tsaya musu a madadin uba. A'a, wannan abun da uban ya bari shi yake so ya talafar da shi, shi yake so ya talafar da shi. Wata akuluna turath, at-turath shine dukiyar gado, dukiyar marasa galifu, raunana, akalan lamman, ci mai yawa, mummunan ci. Allah ce kuna ci. Eh, dukiyar marayu, dukiyar talakawa, dukiyar marasa rauni, akalan lamma. Alkur'ani kenan.
Allahu Akbar.
Eh, in ka ji akalan lamman cin da Hausa ban san ya zan kwatanta maka shi ba.
Na'am. Allahu Akbar.
Ya ƙure kenan.
Eh. Wa ta'kuluna turatha akalan lamma, cin dukiyar marayu, cin dukiyar marasa galifu, mummunan ci. Eh, man sagir. Eh, to haka ne. Yanzu nan wansa zai rasu a bar mai dukiyar yaran, kafin shekara 3 komai ya kare. Kafin shekara 3 komai ya kare, kuma ba yaron da ya isa ya zo ya mishi magana, ba wadda zai mishi magana. Ya ci dukiyarsu, ya ci dukiyarsu. Wato hibbuna mala hubban jamman. Allah ce kuma kuna son dukiya, mugun son dukiya. Dama ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fitnatu ummati almal. Eh, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Alkhair bi ma'ana almal. Allah ce dan adam yana da mugun son dukiya. Akan son wannan dukiyar yake yin duk abun da yake yi na kafircewa ne, tsafe-tsafe ne, shirka ne, kisa ne, dukkan miyagun ayyuka, saboda abin da zai samu na abin rayuwar duniya. Saboda abin da zai samu na abin rayuwar duniya. Allah ce to cin dukiyar magada, cin dukiyar masu rauni, Ga kuma mummunan son abin duniya. Dama ai son abin duniyan shi ya kai zuwa ga wancan.
Mm.
Kuma akwai wanda zai ishe shi ne?
Na'am.
Babu. Shi wadda ya mutum, shi wadda ya mutum har ya mutum, shi ma kuɗin san bai ishe shi ba. Kai ne don ka ɗauka zai ishe ka?
Na'am.
Allahu Akbar.
Haka ne, ko masu faɗa akan gado haka ne. Babankun abin da ya barin shi ma bai ishe shi ba, balle an ka cancana muku a tsakaninku. Shi ne zai ishe ku? Ba zai ishe ku ba. Shi ma bai ishe shi ba.
Mm.
Balle ku da kuka kai mutum 10 ko 20 da za a raba muku, zai ishe ku?
Na'am.
To bai kamata ka yi zalunci a ciki ba, bai kamata ka nuna fin ƙarfi ba, bai kamata ka yi handama da babakere a kai ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To jama'a sai mu kwana a nan.